Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a karantun wannan littafi da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad Bebin Bebi ta rubuta. To yau za mu tashi ne a kashi na 19. Duk wannan maganganun da yake ta kasa furta mai komai sai faɗuwa da gabanta yake faman yi. Sa hannu ya yi ya rungumo ta jikin shi, wani yarra suka ji baki ɗayansu don jin jikinsu ya haɗu waje ɗaya. Ba ka jin motsin komai a falon sai sautin sauke ajiyar zuciyarsu. Ya Ahmad ya yi kafin ƙarfin halin cewa, "Baby na, lafiya na ji jikinki yana ta rawa, gashi kuma gabanki sai tsananta faɗuwa yake?" Da ƙyar ta ce, "Babu komai, dama kaina ke mun ciwo, ka san gajiyar biki bata sake ni ba." Saurin ɗago ta yayi ya ce, "Kin sha magani?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "To tashi mu shiga ciki sai ki sha maganin kin ji." Kamata ya yi kama ta yi suka yi ciki. Direct ɗakin shi suka shiga. Zaune da ita yayi a gefen gadon kafin ya fita cikin motar shi. Ya je ya ɗauko drugs ya dawo ya ɓalla mata, sannan ya ɗauko ruwa ya ɓalle murfin gorar ya sa mata a baki ta sha, sannan ya dawo kusa da ita ya janyo ta ya yi jikin shi ya sake rungume ta yana shaƙar numfashinta da kuma ƙamshinta. A haka har bacci ya fara ɗaukanta rungume a jikin shi. Shi kuwa gogon idon shi tar suke babu alamar bacci. Buɗe baki ya yi a hankali ya ce, "Baby na, daure ki tashi muyi sallah domin mu yi wa Allah godiya da ya cika mana burinmu na kasancewa da juna har ƙarshen rayuwa cikin farin ciki da kyakkyawar rayuwa." Anti Aisha a hankali ta miƙe domin baccin da ta fara ya mata daɗi saboda gajiyar da ke jikinta. Kama hannunta ya yi suka shigo toilet don ɗaura alwala. Bayan sun fito ya shimfiɗa musu dadduma suka gabatar da sallah raka'a biyu. Sannan ya kama kanta ya dinga yi musu addu'o'i kafin ya ce, "Me za ki ci?" Anti Aisha ta ce, "Ba zan ci komai ba." Fita ya yi zuwa kicin ya zubo soyayyen kajin nan, sannan ya buɗe firij ya ɗauko fresh milk, sannan ya dawo ɗakin. A nan kan gadon ya same ta, ajiye kayan ya yi matso kusa da ita ya ce, "Taso kin ji, ko kaɗan ne don Allah ki daure ki ci, kin ji rabin raina?" Taso da taƙi suka zauna dai akan kafet, a baki ya dinga bata, ya ɗau glass cup ya zuba mata fresh milk ta sha. Bayan sun kammala ya kwashe komai ya tafi kaiwa kicin. Kafin ya dawo ta faɗa toilet domin yin wanka. Ya ji daɗin hakan domin abin da ya sa Anti Aisha ta siyi zuciyar shi ba komai ba ne face tsafta. Yana son ya ga mace mai tsafta. Don haka tana fitowa ya ɗauko mata rigar bacci mai mugun kyau da laushi ta saka. Tana gyara gashin kanta a gaban miro tare da shafa haɗaɗɗun humaira ta irin ta masu sanyin ƙamshin nan. Shi kuwa Yaya Ahmad babu abin da yake ƙara ɗaukar hankalin shi kamar dukiyar fulaninta wanda saka rigar baccin da ta yi iya cinya ya sake fito mishi da ita. Faɗawa toilet ya yi domin ya watsa ruwa. Yana fitowa lokacin har ta kwanta bacci na fusgarta. Kashe wutar gidan ya yi gaba ɗaya kafin ya dawo. Janyo ta ya yi zuwa jikin shi ya fara aika mata da saƙo masu wuyar fassaruwa. Jikinta sai rawa yake. Cikin raunananniyar murya ya ce, "Don Allah Homie ka yi haƙuri ka ƙyale ni, wallahi bacci nake ji, ga gajiyar da ke damuna." Ya ce, "I'm sorry baby na, babu abin da zan miki, iya romancing ɗinki kawai zan yi." Ya faɗa cikin wata iriyar murya da bata taɓa jin yayi irinta ba. Iya tsorata ta yi da shi saboda gaba ɗaya ya fara fita hayyacin shi. Ganin yana ƙoƙarin raba ta da rigar jikinta ne ya sa ta sakar mishi kuka, amma gogon ko a jikin shi neman hanya kawai yake. Lokacin da ya zo daidai mai afkuwa ta kusa afkuwa sai ya ji babu hanya babu alamarta. Saboda haka ya ƙara ƙaimi domin cika muradin shi. Da ƙyar ya samu ya shige ta. Lokacin da ya samu hanya wani kabbara ya saki, Allahu kabbara ya saki, Allahu Akbar, saboda wata duniya ya ji ya faɗa.
Aiki yake babu ƙaƙƙautawa, yana sakin ihu, ihu yake ba na wasa ba, domin shi tun da uwarshi ta haife shi bai taɓa jin daɗi irin wannan ba. Haka ne ya sa yake ta sukuwa kamar doki. Anty Aisha kuwa tun daga lokacin da ya shige ta bata sake sabon inda kanta yake ba, domin tsananin azabar da zuciyarta da ya ziyarce ta bata taɓa jin irinta ba. Goguwan kuwa bai ma san halin da sahibar tashi take ciki ba, saboda ni'imarta ta zautar da shi matuƙa. Albarka kuwa haka ya dinga sa mata tare da 'yan gidansu baki ɗaya. Sambatu yake kamar zai sabautu, idan yayi yayi sai ya shiga ihu. Sun ɗau tsawon lokaci a haka kafin gwarzon ya dawo hayyacin shi. Rungume ta yi tsam a cikin jikin shi kamar wani zai ƙwace mishi ita. Raɗa yake mata a kunne, Aisha na shiru ya ji. Ƙara kiran sunanta ya yi, nan ma shiru. Da sauri ya ɗago ta, sai sannan ya ga aika-aikar da ya yi, gashi ko motsi ba ta yi. Da sauri ya miƙe ya janyo ruwan roba da ta sha magani ɗazu. Saurin yayyafa mata ya yi, wani gajiyayyen ajiyar zuciya ta saki. Har sannan kuma idonta a rufe yake. Da sauri ya janyo ta jikin shi, ƙoƙarin ture shi ta fara yi, amma jikinta babu ƙwarin ko sisi. Don haka sai ta fashe mishi da kuka. Rungume ta ya ƙara yi tsam a jikin shi, ya ce, Aisha na, yau kin biya ni, babu abin da zan ci miki sai Allah ya saka miki da gidan aljanna. Kin faranta min Aisha, kin shayar da ni ƙishirwar da na daɗe ina ji. Don haka na miki alƙawarin zan saka miki, zan faranta miki, zan zamo kamar bawa a wajenki Aisha. Ki ja ni yadda kike so, zan zamto kamar raƙumi sai inda kika ja ni. Allah ya faranta miki ke da iyayenki. Haƙiƙa Aisha ke 'yar baiwa ce. Duk da raɗaɗin da Aisha take ji, amma kalaman shi sun faranta mata rai matuƙa. A hankali ya zame mata daga jikin shi, ya shiga toilet ya haɗa mata ruwan zafi. Sannan ya dawo ya ɗauke ta kamar baby. Suna shiga ya saka ta a cikin ruwan, wanda zafin ruwan ya sa ta zabura za ta miƙe. Sake danna ta yi a cikin ruwan, ta saki gwauron numfashi. Fuska babu komai sai ruwan hawaye, ga wani ciwon kai mai tsanani. Haka ya dinga canza mata ruwan kafin ta ɗan ji dama-dama. A wankan tsarki ta yi suka fito. Gyara gadon ya yi wanda duk ya ɓaci saboda ɓarnan da ya yi. Bayan ya canza bedsheet ɗin, ya ɗauke ta cak ya ɗora ta a kan gadon. Ya sa mata fulo ta kwanta, ya ja lallausan bargo ya rufe mata jiki. Komawa ya yi toilet domin shi ma ya tsarkake jikin shi. Wani farin ciki yake ji ba na misaltuwa ba, domin Aisha ta mai kyauta mai girma. Dole ma ya raya daren nan yana nafila domin yi wa Allah godiya da ya mallaka mishi Aisha a matsayin matar aure, domin shi kaɗai ya san roman da ya sha. Ya ɗau lokaci mai tsayi yana nafila tare da zikiri, yana wa Allah godiya tare da fatan zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Ba shi ya bar kan sallaya ba sai wajen 4. Don haka sai ya gabatar da sallah raka'ataini fajr, sannan ya dawo. Ya janyo amarya jikin shi. Zafi ya ji jikinta ya ɗauka rau, sai ya ji tausayinta, domin shi ma ya san bai raga mata ba. Rungume sosai, rungume ta yi sosai. Temperature da jikinsu na haɗuwa, jikinta ya dawo daidai. Zafin jikin nata ya ragu sosai. Ganin yadda take sauke ajiyar zuciya ya saka shi fara zaucewa. Don haka sai sake rungumarta ya fara yi. Salon rungumar ya fara canzawa. Amarya kam da ta ga abin yana neman fin ƙarfinta sai ta saka mashi kuka. Ta ce, don Allah honey ka ƙyale ni, wallahi duk jikina ciwo yake min. Daurewa kawai nake, amma ni na san abin da nake ji. Shi ko wannan zazzaƙar muryar tata mai cike da shagwaɓa ta saka shi ƙara zaucewa. Wasa yake sosai a ƙirjinta, son ran shi yana lumshe ido. A haka ya yi nasarar haɗe bakinsu waje ɗaya. Daga nan wasan ya fara canza salo, yana neman hanya. Da iya ƙarfinta take ƙoƙarin ture shi, amma ya fi ta ƙarfi nesa ba kusa ba. Don haka sai ta fara ambaton Allah. Mutumin aiki yake kamar dai daren jiya Ihun dai ya dinga yi yana zuba sumbatu da sa albarka. Anti Aisha kuwa tun tana kuka tana magiyar ya ƙyale ta za ta mutu, kashe ta zai yi, amma bai san tana yi ba. Illa ƙara shigarta da yake yi. Iya wahala da azaba ta sha a hannun shi. To masu dakonmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu tashi a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka riski wannan labari, to za a danna mana ƙararrawa domin duk lokacin da wani sabon shiri ya zo, zai zo gare ku daga nan Fa'ida ta Kowa. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.